Da Allah ya shiru wani abu. Me ya kai gidanmu?
Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru ran.
Zo ne.
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki sun ce wa zani a kasuwa ki da gida ki ce za ki ɗaura mu. Ni za ki zo gidanmu ki zo ya ki ruwa.
Subhanallah.
More.
Subhanallah. Me ya fara ka zabga mata mari?
Da dalla malam yi ina ruwanka. Haka ku ne irin munafukan nan kenan. Ba ku waye ba.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa, sama ta kas.
Magana zan yi mai ma'ana don Allah.
Kaga malam, ka kashe wutar gaban ka. Da dai ya fiye maka.
Dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Magana zan yi mai ma'ana wallahi. Dan Allah. Tana da muhimmanci magana ta, ku tsaya ku saurare ni.
Ina sauraron ka, faɗi maganar ka malam da gaggawa.
So da Allah abin da nake so, adres ɗinki nake so da Allah, ko lambar waya ko kuma inda kuke.
Ko me dalilin ka na buƙatar haka?
Na san ta.
Ina so. Ni fa ba sauran 'yan mata nake ba. Domin ni ba a gaban iyayena nake ba, zaman kaina nake.
Yo Allah, kin san me ake nufi da mai zaman kai ko?
Na sani, duk inda na so na kwana a can zan kwana, duk inda na so zuwa kuma can zan je, kuma da duk wanda na so, kuma a lokacin da na niyya in dawo. Kawo kuwa na sani.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tara.